Babban dalilin da ya sa yanzu ba a ganin mutuncin malamai. Gwamnan Borno ya tona asirin wasu manyan Najeriya. Hakika yanzu a wannan zamanin ana cikin wata jarrabawa mara kyau mara kuma daɗi, wato batun raina malamai da wulaƙanta su da tozarta su har ma da zazzagin su, wanda idan an lura a yanzu malamai kwata-kwata ba su da wata ƙima da daraja a idon mutane.
A da akwai wanda ya isa ya fito ya aibata malami a ƙyale shi, amma yanzu fa yaro ƙarami zai fito yana zagin malamai. Ba abun kirki yayi ba, amma malam sai bango ya tsage. Ko ba haka ba? Malaman ne suka sauka daga malinta irin ta Annabi Muhammad. Malaman ne suka sauka daga malinta irin ta sahabbai. Malaman ne suka sauka daga malinta irin ta tabi'ai, irin malinta ta su Hassanul Basri da ire-irensu. Wannan shine abin da ya janyo.
Bayan haka kuma akan wannan magana, malamai da yawa daga ɓangarorin addini suna yawan shan suka daga gurin mutane. Misali, idan malamin ɗariƙa ya magana sai ɗan izala ya fito ya ƙaryata shi, idan kuma malamin izala ya magana sai ɗan ɗariƙa ya fito ya ƙaryata shi. Kuma mafi akasari masu ƙaryatawar da zagin malaman yara ne, wasu kuma manya, waɗanda mafi akasarinsu ba su da ilimin addini.
Idan malami ya bar Allah sai Allah ya bar shi. Dama rigan mutuncin Allah ya sanya masa, sai Allah ya cire abun shi sai ya bar shi ba mutunci. Ana gane wannan? Wata magana wani masallaci ne wannan karatun, cewa duk malamin da ya fito ya ce a sake zaɓen mutanen nan sai mutuncinsa ya zube. Ai ko na sha magana. Na sha ai magana na ce ai akan wannan magana nake.
To malam dai ya ce yanzu duk wulaƙancin da ake wa malamai da raina su da aka yi ba su ga komai ba ma, sai nan gaba kaɗan za su ga wulaƙanci iya wulaƙanci daga gurin mutane. Amma menene zai sa a yi wa malaman kaca-kaca da kuma fata-fata? Bari ku ji amsar.
Duk yadda kake ganin ana aibata malamai a yanzu da saura, sai lokacin da aka je zaɓen gaba wani malami ya je ya karɓo kwangila wajen waɗannan mutanen, ko ya karɓo wani abun duniya a hannunsu, ya zo ya ce a zaɓe su da wace fuska? Eh? Mu abin da za mu kalla, mu abin da muka yarda da shi, irin namu abin da muka fahimta a irin namu karatu, ba a taɓa samun talakawa sun gyara shugabanni ba.
Wato akwai wata kalma da talakawan Najeriya suke faɗa, kuma a wannan kalmar suna azabtar da kansu ne, suna cutar da kansu, cewa wai sai al'umma ta gyaru sannan shugabanni za su gyaru. To malam ya ce kwata-kwata haihata haihata, wannan magana ba haka take ba.
Duk da wasu malamai na zuwa da wannan tunanin cewa sai mun gyaru shugabanninmu za su gyaru. Ashe da Allah bai aiko annabawa ba, wasu mutane ne suka gyaru sai Allah ya aika musu annabi. Ana haka? Annabawa suna zuwa ne su gyara al'umma. Sai al'umma ta lalace sai Allah ya tada annabi. Idan al'umma ta lalace sai Allah ya tada mata wani mutum a cikinta sai ya gyara ta. Idan aka tafi zaɓen 2027, arewa ba titi, arewa ba asibiti, arewa ba tsaro, arewa ba abinci, arewa ba wutar lantarki, arewa ba kamfuna, arewa ba aikin yi, arewa ba zaman lafiya, arewa babu wannan, arewa babu wancan. Don Allah wane yare za ka zo don kana malami kai wa mutane su ƙara zaɓar su? Tambayar ka nake yi. Eh? Wane yare za ka yi? Ƙaryar da ka yi jiya da ita musulun musulun ta wuce. Domin ƙarya ce, kai ma ka san ƙarya kake. A ƙwarai kuwa, ka taɓa jin musulun musulun ba karatun fatiha ciki? Ai bai yiwuwa. Bai yiwuwa musulmi bai iya karanta fatiha, bai yiwuwa. Musulmin ƙwarai yana iya karatun fatiha, har ma gaba da fatiha. Amma aka yi ƙarya, kuma aka yi amfani da malamai ba su yi bincike ba. Shi yasa wallahi ni na koyi darasi, ni na koyi darasi a wurin musulmin Amerika. Muna tinƙaho mun fi su musulunci, amma sun koya mana darasi. Zaɓe ne ake tsakanin arne da arne. A Amerika dukansu arna ne. Amma musulmin Amerika suka haɗa kai wuri ɗaya suka kira Donald Trump. Ka zo mu zauna da kai, duk ƙuri'an musulmi wuri ɗaya za ta, kaga rana haɗin kai. Mu musulmin Amerika ƙuri'an mu wuri ɗaya za ta.
Kuma za mu baka ƙuri'a idan za ka yi mana abubuwa guda biyu. A ba su kwangila? A sai dai nan malamanmu. A gaskiya kenan. A ba su kuɗi? A'a. Kujerar umara? A'a. Makka za ku? A'a.
Sharaɗin kuma da musulman Amerika suka kafa wa Donald Trump shine zai ba da gudunmuwa domin a daina zubar da jinin musulmai, musamman Falasɗinawa. Kuma sai da ya amince da wannan buƙatar sannan gaba ɗaya musulman Amerika suka haɗa kai suka zaɓe shi.
Suka sa mai sharuɗa guda biyu, kuma inda za ka gane ba ƙarya ba ne, ga mutum tsaye yana bayani madadin musulmin Amerika gaba ɗaya, ga kuma Trump ɗin zaune bai ce ba a yi haka ba. Kenan ya yadda idan nan gaba shi ya saba, ai shi ya saba, amma su abin da za su yi sun me sun yi. Lokacin da aka zo za a yi musulun musulun, don Allah ku kawo mana takardar da kuka yi ka'ida da wannan mutum. Me za a yi wa musulunci tunda an yi amfani da sunansa? Me za a yi wa arewa? A ina kuka yi wannan ka'ida? Ba mutanen da suke ba da ƙuri'a a banza a wofi irin musulmai 'yan arewa musamman. Don kafiran arewa Peter Obi suka zaɓa. Eh, domin da ya ci su sun san abin da za su samu, domin suna da ƙa'ida, suna da tsari. Amma mutum da tahiya ake ba kan gado, kawai da ka ake yi, ba tsari ake bi ba, babu wata takarda rubuce, babu wani tsari, babu wani abin da muka yi, kawai mun zuba masa ƙuri'a ne a banza, ya faɗi a garinsa, ya ci a garinmu. Taron tsintsiya ba shara. Ya faɗi a garinsu, ya ci a garinmu. Aiki kuma a garinsu, yunwa a garinmu. Eh, filin jirgin ƙasa a garinsu, talauci garinmu. To kaji manya-manyan project yankinsu, rashin aikin yi yankinmu, rashin noma yankinmu. Duka ba abin da muke da shi a wannan yankin guda ɗaya. Dole ne al'umma ta tsaya ce wa kanta karatun nanatsu. Ya zama dole.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Borno Umara Babagana Zulum ya fallasa, ya tona asirin wasu manyan ƙasar nan, wato wasu manya a Najeriya, inda gwamnan ya bugi ƙirji ya ta maza ya fallasa wannan sirri. Abin da wasu 'yan Najeriya suka daɗe suna faɗa ana ganin kamar ba gaskiya ba ne. To yanzu dai magana ta fara fitowa daga bakin shugabanni jagorori. Wato 'yan Najeriya sun daɗe suna faɗar cewa akwai hannun wasu manyan ƙasar nan a ta'addancin da ake yi a ƙasar. Shi yasa ma har yanzu abin ya ƙi ya ƙare. To yanzu dai gwamnan jihar Borno Umara Babagana Zulum shi ma ya jaddada wannan magana, inda yake cewa akwai sa hannun wasu manya a ƙasar nan a ta'addancin Boko Haram, kuma ba sa so ba sa fata yaƙin Boko Haram ɗin ya ƙare saboda abin da suke amfana. Domin idan aka samu zaman lafiya, abin da suke amfana zai tsaya cak. Idan kuma aka ci gaba da zubar da jinin mutane, to su shine jin daɗin su. Gwamna Zulum dai ya fallasa wannan gagarumar maganan ne a wata hirarsa da BBC Hausa, inda ya ce a baya kaɗan an samu sauƙi na Boko Haram, amma yanzu sun kwararo daga ƙasar Chadi sun shigo Najeriya bayan an fatattako su daga can ƙasar Chadin, wanda a halin yanzu ma sun kashe sojoji masu tarin yawa a Najeriya, in ji gwamnan na Borno. 'Yan ta'addan Boko Haram dai da na ISWAP sun daɗe suna ta'asa a arewacin Najeriya, sun kashe al'umma masu tarin yawa, duk da sojojin da ake da su a Najeriya da sauran jami'an tsaro. Gaskiya dai maganar gaskiya da gaskiya, ya kamata kowa ya tashi tsaye, maza da mata, yara da manya, a yi aiki tuƙuru domin ganin an tabbatar da tsaro a Najeriya, musamman ɓangaren arewa, kasancewar nan ne sansani na 'yan ta'adda. Kuma wannan al'amari ba iya addu'a yake buƙata ba, sai an haɗa da aiki.